An sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Takaicin Wasu kashi na 45. Nashwan ya bari ne a matsayin ɓoyayyen al'amari ne wanda ba a son shi ya sani, kuma bai nuna ma wa kowa ba, amma a tunaninsa shi ya daɗe yana zargin Mejo Asim da cewa yana sanar da waɗanda suka kashe masa iyayensa, amma suke yi ma duniya ƙaryan cewa ba a san su ba. Shi yasa komin nisan emotional drama da Mejo Asim zai yi a gabansa, shi abin baya ratsa sa har can cikin zuciyarsa. Although na yau dai ya so ya jefa sa a cikin wani tunanin. Saɓanin kalaman da ya saba fetsa musu cikin iko, isa da nuna zaƙuwarsa akan duniya da dukiya. Sai ya ga yau Mejo ya nutsu ne yana maganar sa with full sense of solarity. It is not about fame or family anymore. It is about friendship da kare dukiyar abokinsa Mejo Hakim Wamako. Ya ce baya so ya ji ko ya ga wani ya ɗaga hankalinsa akan family Boss Khalifa. North is very important to them and to a lot of people. Ko da shike abin na Nashwan ne, amma yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara ma sunan family ɗinsu daraja. A yanzu haka ma talakawa sun fara bambamin abin da ya faru, wasu ma sun ɗauka Nashwan ɗin ne ya siyar da kansa. Duk hope ɗinsu sai ya fara girgiza, domin kuwa babu wanda bai san waye Boss Khalifa ba. Mejo ya ce kada su yi garaje, bare su ba shi daman sake shigarsu ta wani siga. Ya ce ko media interview ko wani debate aka gayyace su akan magana, to kar su sa kansu a ciki. Ya ce wayo suke so su yi mana su ƙwace yankin North shi ma ga baki ɗaya, kuma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba in har ina numfashi. Nashwan ba maraya ba ne ba. He bluntly admit that sun yi sake, kuma openly ya nemi gafarar Nashwan a gaban kowa. Asif ya ji gazawarsa wajen kare masa dukiyarsa. Kusan abin da bai taɓa yi ba shi kenan. Sosai abin nan ya so ya taɓa zuciyar Nashwan, amma ina, tuni ya watsar, ya ƙi barin ta ya shige sa can ciki bare ta samu wajen zama. He still remaining blank, shi dai bai yanke hukunci ba har sanda ya ga Mr. Hanadi din ya zo wajen. Mahadi straight ya je wajen Mejo da wasu takardu, suna ta magana magana mai tsayi har dai aka dan fara watsewa. Nashwan kam yana na yana sauraron su, a ransa yana ta Allah Allah ne kawai Hanadi ya zo wajensa don maganganu ne dam a bakinsa. Unfortunately kuwa sai Mejo ya ƙi ya ba su waje. A bisa haƙƙi Mr. Mahadi sadda ya sake baje komi ya aka yi ma Nashwan, ya ƙara yi ma Nashwan bayanin yadda aka siye wajen, kuma sak irin yadda Mejo Asim ɗin ya masu yanzu. Sai dai shi Mahadi a shiryensa ya zo, don har ya shiga ya fito da ɗimbin rahotanni don baya sanya akan batun dukiyar Nashwan. Ashe tun faruwar abin yake ta bibiyar yadda aka yi hakan ya faru. Da bai samu hanyar kwatowa ba ne ba ya ji hankalinsa ya yi matuƙar tashi. Don tun da a can ana ta cewa Boss Khalifa babban mashahurin kasun gurman mugun mutum ne, Mahadi bai taɓa ji ya gamsu da hakan ba sai yau. Don da ya bincika ma yau ya gane ashe da asalin gangan masu gaskiya Boss Khalifan ya haɗa baki aka karɓe 30% ɗin filayen North. Don a bincikensa ya gane kamar in boss yana neman abu da ya san ba zai taɓa samu ba, to yakan ɗaure mutum ne da jijiyar wuyansa ko ya ce zai yi blackmailing. Probably babu tantama da haka ya samu ƙarfin ikon samun wani abu daga dukiyar Nashwan. Mejo ya ce babu damuwa, ba zai ci nasara a kanmu ba sau biyu. Tun farko shi da Mahadi ba sa wani shiri, amma akan wannan badakalar suka yi ta ba da Nashwan bakinsa cewa ya ba da tabbacin haɗin kansa domin su yaƙi Boss Khalifa su kwato dukiyar mahaifinsa Mejo Hakimu Mako da uwa uba Mejo Wasim Mesot Kaita. Da duk dukiyar an san handame Boss yayi, kuma har yau akwai akai yake zaune. Nashwan bai da ta cewa ya amince suka kulla abotan wucin gadi.
Da Mejo Asim domin su ruguza Boss Khalifa for good. Sai dai Mejo ya riga ya kafa musu dokan cewa ba za su taɓa nuna abin ya dame su ba a fili. Ya ce amma cikin ruwan sanyi da dabara za su masa ɗaurin goron da ba zai taɓa iya warware kansa ba. Abin ya fi cin Mejo a ransa, don sai yau ya daɗa tabbatar da hasashensa akan mugayen ƙudurin Boss Khalifa na son ya shigo jikinsu sannan ya ruguza su ta ko'ina. Kawai ba zai iya faɗa masu Nashwan bane ba, don shi ma ya san bai da gaskiya, musamman akan harkar tada BMF da ya cusa a ƙoƙon ransa. Washe gari Mejo da matarsa ba su bar gidan ba sanda kowa ya gane inda aka dosa, musamman Abe da yake celebrity, kullum yana cikin interview, kuma an san media da son ɗauko maganganun da ya shafi familinsa. Haka ma Abi da yake a shahara a cikin aikinsa na police. But Hanadi, Hajiya Turai da Banafsha, the mouth is absolute seal, don sosai aka ja musu kunni. Kwana 2 maganar da ake ta yi kenan tsakanin media da talakawa, har aka ci aka kare ba a ji 'yan sosson sun mai da raddi ba. Masu rauni daga cikin talaka sun firfito sun caccaki Nashwan wa mako, wasu har da 'yan kukansu. Allah ya ji kan uban marayu mai Hakim wa mako, talakawa sun yi babban rashi. Daga masu cewa ba su ga alamar Nashwan zai bi kafar babansa ba, sai masu cewa albasa ba ta yi halin ruwa ba. Ana ta bazawa cewa Nash ya ƙi ya dube su, shi bai tada anguwan ya jawo su ba, sannan yanzu yana so ya gurɓata musu ruhin anguwarsu mai ɗimbin tarihi da mugayen mutane irin su Boss Khalifa. Abin sai ya sa ya so ya dami Nashwan, shi yasa Zera kwata-kwata ba ta gane kansa ba. Ƙarshe ma hutu aka bata a karo na farko, ta je gida abinta. To tunda a ranar Nash yake jigilar yawo da meeting da shi da Mr. Mahadi. He is like a father to him, but duk da dama ba ko sakawa sunan shi, amma bai saka sunan shi, amma bai ƙyale sa ba. Ƙara zube ba. He was there don ya masa jagora ne akan maganganun da mutane suka yi ta jifarsa da shi. Time to time Mejo yana saka musu baki, yana taimaka musu. Dan bincike har aka ci nasara, Nashwan da kansa ya yanke hukunci, ya ce musu a shirye yake ya yi komi, kuma bayan ya haɗa kai da 'yan uwansa ya gama yin fata-fata da su Boss, insha Allah zai gina yankin North domin ya dawo da martaba da kimar jama'an mahaifinsa. But just for his dad sake dan shi ba haka yake burin yayi a rayuwarsa ba. Rana ɗaya Nashwan ya fito ya yi waɗannan maganganun ma media, yana mai jan hankali da wayar da kan jama'a tare da assuring ɗinsu a gidan TV da rediyo cewa zai amshe matsayin da suke biɗarsa da shi na title ɗin KON, kuma nan ba da daɗewa ba zai raya musu kamar yadda babansa ya yi ya ce musu ya yi musu alkawari. Ai kuwa hakan da ya yi ba ƙaramin girgiza Boss Khalifa da kansa da ɗansa Nel ba, don tun washe gari mutane suka fara lashe amansu, suka sake zage ɗamarar sauraron cika alkawarinsa a gare su. Mejo Asim ya ji daɗi a ransa yadda Nashwan ɗin ya fito so politically da sigar siyasa ya jawo ɗimbin jama'a a bugu ɗaya a wajensa dai duk ƙaruwarsa ne shi ma. Gani yake yi a nan gaba shi zai zo ya mulke Nashwan ɗin mai gabaki ɗaya, ga kuma auren yarsa da yake shirin sakowa a harkar BMF shi ma nan gaba. Auren Hanadi da Nashwan shi zai maye gurbin fayil ɗin da aka rattaba hannu akan cewa an ba da auren Nashwan Hakim wa Mako da Zaira Mesult Kaita. A ganinsa aikata hakan shi zai fi masa komi sauƙi. Haka rayuwa ta kasance tsakanin familin Mejo da na Boss Khalifa, ya zama kamar an yi kare jini biri jini ne. As usual, yaran da kakansu Hajiya Turai suka daina a babban gidan suna running komi. Wannan karon haɗin kansu sai ya yi ƙarfi ya fi na da, a sabida it is more pound da ya kasance kaf ɗinsu abu ɗaya suke muradi, kowa yana so ya ga an kaɗa family ɗin Boss Khalifa babu ƙarya. Irin feeling ɗin nan ne na sun fi ƙarfin a yi gogayya ko a haɗa kafaɗa da su ne shi yake driving zuciyarsu yawancinsu ma, musamman ma Abe, shi nashi har da jiji da kan wuce nan, irin yana jin sun fi ƙarfin su haɗa kafa da Boss Khalifa, bare 'ya'yansa Nel da Nala.
Just to satisfy his ego na sanin su ne government of the government, king of the kings, the law, the people, the city. Sannan kuma a ce wani thug wanda ko rabin gidansu bai da shi ya zo yana claiming zai kara ya haɗa kafaɗa da su. Abi kuma asalinsa ɗan iya binciko abin da ke ɓoye ne, don bugu ɗaya ya san manakisar da aka yi aka ƙwace fili, but he become sad for a while da Nashwan ya hana sa tsaurara bincike. A yanzu Nal ne babban damuwarsa, haka kawai yake jin ya tsani yaron. Wanda aka zo aka ce wai sun dawo partners ɗin North da Nashwan, definitely ya san shi ma zai fara jin kansa kamar Con ɗin. That son of bitch fool, kullum bayan ya sha giya ya bugu yana zama zai fara zage-zage, wani bin gwanin ban dariya. Sometimes Nash sai ya shiga tsokanarsa da gangan don yana ba shi haushi. Ya ce, fa Abi, wannan tsana tsana haka, an ce yaron nan fa is sexy hot, har maza bin sa suke yi. He is a guy suspect. Ga ka criminal officer. Wow, criminal versus suspect. To ya kenan? Sai ya tuntsire da dariya. He is player got hot body, ga kuma upswing. Wai har yana wani modeling fa. Kai, karfa ka ɗaga yayya muga ka falle masa. I can't wait to feel. It is gonna be a horrible feeling to meet your new guy girlfriend. Tsaban haushi ran nan Abi har bindiga ya dora akan goshin Nashwan. "I really hate this." Da ƙyar ransa yake ɓaci saboda yawanci a cikin maye yake, amma akan wannan tsokanar da Nash yake masa sosai ake ganin ɓacin ransa, har da ya zo ya daina kula sa. Haka fushin Hanadi ma yake ba a magana, don sosai ta shirya yin yaƙi wajen toshe ma jama'a baki da kuɗi da kayan masarufi domin kawai ta sa su su juya ma Nel baya a gwagwarmayarsa na neman little ɗin Con. And it is worked fast, sabida ranar farko da Nel ya fito ya nuna kansa as magajin babansa kuma Con na biyu, mutane ba su ko kula sa ba, don a duka duka media da villages da yake yayi ta babatu, mutane ba su fi 100 da suka bi shi ba, kuma a hakan ma sai da aka bibbiya su da kuɗi. Dama Nala kam ta gaya masa, don haka ko raka sa ba ta ba, kuma da ta ji labarin baƙin jinin da ya yi ta ci baƙar dariyarta. Ta sha ce masa, "Nel, ka bar maganar title ɗin nan kawai, mu yi abin da ke gabanmu." Shi kuma girman kansa ba zai taɓa barinsa ya amshi cewa Nash ya wuce sa'ar yinsa ba. Cike da nuna isa sai ya ce shi san baya tsoron Nash, kuma don dole a kira sa da Con, za ta gani. Nala ta ce, "To, Allah ya ba da sa'a." Ita kwana 2 da Nashwan ma bai ce bai neme ta ba ma, ita ta hau wayarta ta kira sa. As usual magana suka yi a mutunce, bai wani sha mamakin yadda ta nuna tana tare da shi 100% ba. Hakan yasa ya ƙara sake mata fuska har suna haɗuwa. Amma da yake tana da aji, sai tun ranar da suka yi faɗa da Hanadi bata sake komawa wajensa ba. Fannin Zaira kuwa, kusan hutun sati 2 ta yi a gidan tare da mamanta Wafiya. Babu kalan labarin da bata ba Wafiya ba. Har yau dai ta ki sam ta gaya mata labarin su bare ta ce mata Nashwan ɗanta. Cikin satin sosai ta kula da Zaira, kullum sai ta bata haƙuri akan rayuwa, sannan ta dawo bakin aikinta. Within this short time duk sai ta sauya, don wani uban haske da kyau ta ƙara ƙyallin fuskarta, har yana jan hankalin sauran ma'aikatan 'yan mata. It is a sound proof that tunda ta je gida she was well take care of. Suman kanta da bata cika barin sa a fili ba ya ɗan yi wani tsawo, ya cika stuf tuf, har wani uban sha ya sha wani uban gyara a wajen Wafiya. Ƙashin wuyan nan duk sun cicciko. For while hankalinta ya kwanta, duk wani damuwar gajiya da fushin da take ji a ranta ya kau. It seems like dawowarta ɗin nan yayi daidai da kalmasawar matsalar da aka samu. So life was normally a gidan tun da ta dawo dai, kowa na abin da ke gabansa kamar babu abin da ya auku. Aikin ta take yi normally routine, duk da dama Nashwan yana yawan tafiye-tafiye shi kaɗai kwana 2. So sometime kafin Nashwan ya dawo ma, Abi ko Abi take girki irin ƙananan chips da drinks haka, duk da dama sam ba sa takura ta. Once in a while haka cikin wasa da raha Tun ba ta iya daurewa har ta zo ta fara don sabawa da su. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.